أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Alhaji Ali Mai Turare, mun riga mun tabbatar muku da cewa wannan bawan Allah ba fa akan ilimi yake magana ba. Daga cikin abin da ke tabbatar da haka shine zancen da za ku ji yayi na cewa idan kana neman tantirin maƙiyin annabi, idan ka samu shi'a to ka tsaya a nan, kamar yadda za mu ji ya ce.
Malam, ɗan shi'a fa ka ajiye shi a gefe. La ilaha illa huwa. In kana neman ɗan shi'a, in kana neman tantirin makiyin annabi, in ka samu ɗan shi'a an gama.
To abin da ya sa na ce wannan magana tasa ba ta ilimi ba ce, na san bai san meye asalin shi'a ba, shi yasa ya faɗi wannan. Amma akwai buƙatar ya san farkon 'yan shi'a da asalin shi'a. Daga bakin wa? Daga bakin Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi, gunda yake cewa.
Ma'anan shi'a mutane waɗanda suke ran da aka zaɓi Abubakar, sai waɗansu koma waje ɗaya suka ja na Ali suka koma gidansa da matarsa suka ce ba mu yadda ba, duk wanda aka zaɓa in ba kai ba mu yadda ba.
To kaji, bayan wafatin annabi wasu sahabbai, domin tunda lokacin annabi ne kaga sahabbai kenan. Kuma waɗannan sahabban ka sani da mafiya yawa daga cikin Banu Hashim, waɗanda suka je suka zauna a gidan Imam Ali suka ƙi yin mubaya'a ma Abubakar, suka ce Imam Ali shine ya cancanci khilafa bisa dogaro da ayoyi da hadisai. To yau sai ka zo ka zagi shi'a, ka ga me kake nufi? Kana nufin ka zaga tun daga 'yan shi'an farko daga cikin sahabbai zuwa na biyu daga cikin tabi'ai zuwa na uku daga cikin atba'ut tabi'ina har kuma zuwa yanzu. To abin da yasa na ce akwai jahilci a al'amarinsa, shi Sheikh Tahir ba zai yadda ya soki shi'a irin sukan da kai kake yi ba. Me yasa? Saboda ya san waɗannan hadisan da yanzu za mu karanta. Idan ka je ka duba cikin tafsir na al'imamul mufassirin a wurinku, wato al'imamu Tabari a juzi'i na 30 shafi na 171, ka kuma duba cikin Sawa'iqul Muhriqa a shafi na 96, sannan ka duba cikin tafsir na Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur na al'imam Jalaluddin Suyuti a ƙarƙashin ayan innal lazina amanu wa amilu salihati ula'ika hum khairul bariya, zaka ga ya fidda wannan hadisi da za mu karanta. Qal ya ce wa akhraja Ibnu Asakir an Jabir bin Abdullah qal, ya ce Ibnu Asakir ya fitar daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa aqbala Aliyun alaihi salam. Mun kasance a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai Imam Ali alaihi salam ya fiskanto mu. Faƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da Ubangijin da raina ke hannunsa, inna haza, lallai wannan, wa shi'atahu, da 'yan shi'ansa, lahumul fa'izuna yawmal qiyama, wallahi su ne masu samun rabo a ranar alkiyama. Wa nazalat, sai ayan nan ta sauka, innal lazina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau, ula'ika hum khairul bariya, waɗannan su ne khairul bariya. Fakana ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka kasance sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idza aqbala Aliyun alaihi salam, Idan Imam Ali ya fiskanto su, ƙalu, sukan ce ja'a khairul bariya, khairul bariya ya zo. To babu yadda za a yi manzan Allah ya fito ya yabi 'yan shi'an Imam Ali ya ce su khairul bariya ne, sai kuma Sheikh Tahir ya fito ya zage su ya ce babu ma wadda ya kai su ƙiyayya da annabi. Babu yadda za a yi haka ya faru. So mutum yana da awar wai shi yana son sahabi, yana kare sahabi, amma kuma bai sani ba yana zagin sahabi. Sannan abin da zai baka mamaki a tattare da waɗannan mutane shine a daidai lokacin da suke ce an taɓa sahabi, ana zagin sahabi, to wai da taɓawan da zagin da sukan duka in ka haɗa ya kai laifin kashe sahabi ne? Bai kai ba. Haka ne? To ya za ku yi da sahabban da suka kashe sahabbai? Har yau har gobe a wurinku Mu'awiya mutumin kirki ne, duk da Mu'awiya shi ya kashe Ammar, duk da Mu'awiya shi ya kashe Hujr bin Adi, duk da Mu'awiya shi ya sa aka kashe al-Imamun al-Hasan. Amma duk da haka a wurinku mutumin kirki ne. Shi bai taƙaita da zagi na Imam Ali da ya ba da umarni aka yi shekara 100 ana zagin ba, a'a, shi har ta kai ga shi ya kashe al'imamun al-Hassan. Me dalili na, me hujja na? Ku saurari abunda a Sheikh Sharif Saleh yake faɗa dangane da batun kashe al'imamun al-Hassan da Mu'awiya ya sa aka yi.
Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi yan daga baya ya gaya matar shi inda wato ta kashe Hassan to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta ya ɓadda ita, sai ta shayar da ta ba sayyidina Hassan guba ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata alkawari. Muawiya ya ce mata ki fita ki bar mana wuri, a duniyan nan duk akwai wanda zai amince mi ke da kin kashe jikar annabi sallallahu alaihi dan Fatima kin kashe, kina zaton wani akwai wani mahaukacin da zai aure ki? Saboda haka ki tahi can mu da ke. Kuma Hassan ya rasu, Muawiya ya rasu, kafin ya rasu ya karɓi bai'a ga ɗansa Yazid. Yazid kuma shine sadaniyar, shine ya kashe Sayyidina Hussein, shine ya wargazar da Ahlul Baiti, ba sharrin da ba a yi ba.
To ba za mu yi sharhi ba ko tahalili ba, mun bar wa mai sauraro ya yi duk irin fahimtar da ya ga ya kamata ya yi ma wannan magana. Sannan ta ina za ka tabbatar da cewa su Mu'awiya da danginsa wato Banu Umayya sun cutar da Ahlul Baiti? Mu koma zuwa ga jawabin Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi mu ji abin da yake faɗa.
Yadda Bani Isra'ila suka sha azaba hannun Kibdawa, to hakan nan Ahlul Baiti suka sha wahala a hannun Banu Umayyata. Sun sha wahala wata 1000 suna shan wahala su Banu Umayyata, tun daga Mu'awiya lokacin da ya balle ya ƙi bin Sayyidina Ali har wannan lokaci suka yi wata 1000 ɗin nan ba abin da suke wahalarwa illa wanda suka fito daga cikin tsotson manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kin Sayyidina Ali yasa suke yi kowane mutum wanda ya zo daga ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna wahar da su, suna wahar da suna kashe su, suna ɗaure suna wahar da su, suna kashe su. Dalili kuwa saboda a lokacin zaɓe ake yi, a zaɓi shugabanni. To ga jika annabi ya tsaya, ga jikan wani sahabi ya tsaya, an ce ka zaɓi abin da kake so, wa za ka zaɓa? Jika annabi mana. To an ɗaure shi, an tsare shi, ba gashi baya fitowa ma. Kuma sai wani mutum ya ɗaure cikinsa, ya ɗaure cikinsa, ya zo yana rawa a gaban fada, wai shine Sayyidina Ali, don wulakanci. Sayyidina Ali ya sha wulakanci a wajen waɗannan miyagun mutane Banu Umayyata a wannan zamani.
To shi ma wannan ba tare da sharhi ba, Mun bari wa mai sauraro ya je ya yi duk irin fahimtar da ya ga ya kamata ya yi. Saboda haka me kuke cewa ne? Ana taɓa sahabai? Ai in ba ku sani ba, shi al'amarin taɓa sahabi nisbatan ne. Yadda kuke ga kamar mu yanzu muna taɓawan, wallahi haka wasu 'yan salafiya suke ga abin da waɗannan malaman naku suka faɗa akan Mu'awiya da Banu Umayya su ma taɓawa ne. Saboda haka a daidai lokacin da kake ganin wani ba daidai yake ba, wani ma yana ma ganin ba daidai kake ba. Da wani dalili za a rajjaha naka akan nasa? So yana da kyau ku ji tsoron Allah, ku san abin da kuke faɗa. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.